Aure yana da falala, ba mu ce komai akan aure ba. Nishaɗi da jin daɗi da kwanciyar hankalin mai aure ba ɗaya take da wanda ba shi da auren ba. Kai, a ɓata maka rai ma a gida, ai kana da wacce za ta ɓata maka, haƙurin da za ka yi lada ne. Wanda ya ɓata maka rai a waje da wacce ta ɓata maka rai ta gida, ta gidan ta ɓata maka, kai haƙuri, ladanka na daban ne, saɓanin wani ƙato ko ƙatuwa a waje ta ɓata maka rai. Ina fata mun fahimta. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kai ka san me so, ka san me soyayya, ka san menene jin daɗi a cikin aure? Ba za ka taɓa sani ba. Duk wani "I love you", duk wani "I miss you", duk wani I wane ne, ƙarya ce wallahi. Sai lokacin da aka ce an shafa Fatiha, to a nan reality yake zuwa, a nan haƙiƙanin abin da ake so a yi zai zo. Ina fatan fahimta. Duk soyayyarka wacce aka baka ita a musulunce, ka taɓa jin soyayyar da aka halatta maka ka taɓa hannun mace? Haramun ne. Ballantana fatarka da ta haɗu da fatarta, haramun ne. Amma a aure ake expecting, ake tsammanin cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su ka duba fa abin da Qur'ani ya musu title, hunna libasun lakum, su tufafinku ne, kuma tufafinsu ne. Yaya tufafi yake shiga a jikin mutum? Wannan kuma ku tambayi teloli, sai su ba ku amsa. Ina fata mun fahimta. Yadda ake mannewa ya haɗu, wannan babu wanda zai gane karatun nan sai malam tela a wannan gurin da kuma wanda ya karanci aure da kyau. Ku je ku yi aure, ku yi adashin gata, ko kuma ku tafi hizba. Allah ya aurar da mu gabaki ɗaya. Amin ya iyakum. To dan haka malam yake cewa fa muttafaqun fihi shar'an wa adatan, fa innahu dalilul kamali wa sihhatu dhukuriyya, wa lam yazal at-tafakhur. Malam, ka san a ida kawai ka kalli mai aure, wallahi kamalarsa ta daban ce, ko kamalarta ta daban ce. A cikin makaranta ne, a hostel ne kuke, a wajen aiki ne, ta kame ka, ta kama mutuncinta da kanta, ta fi ƙarfin reni, ta san menene kamala na aure, ya san menene kamala na aure, ya fi ƙarfin wargi. Duk iskancin mai iskanci yana tsoron mata aure. A'a, me yasa kai ayya sayyidi ne malamin islamiyya, wata zaka same ta shekarar ta 20 a makarantar islamiyyar ka, in ta yi laifi ta makara zane ta za kai, ka isa ka taɓa masa mata aure shekarar ta 19? Ka bani amsa, me yasa? Martaba aure, aure yana da wannan martabar da girman. In aka ce makarantar matan aure ce, wato wani respect ɗin na daban ne. Duk mai mutunci wallahi yana respecting, yana girmama mata aure da namijin aure, saboda shi ɗan aure ne, ya san martaba aure. Al'umma ce ta aure. Duk al'ummar da ta tozartar da aure, ba ruwanta da aure, to sai kishiya aure kenan, sai zinace zinace, sai baɗala, sai abin da ba a so. Muku duk wanda ya kawo mana baɗala, dole ne a yi mana operation kau da baɗala a cikin wannan jiha tamu. Duk wanda ba zai iya ba, ya yi wa Jarod ya fita daga garin Kano. Gari ne na aure. Allah ya saka musu da alkhairi. Ka duba yadda suka taso da abin, suka ba da shelar duk mai so, zawarawa da wanda ba zawarawa ba, su je a yi musu gwaje-gwaje, su cike ka'ida, su yi kaza, a ba su tallafi. Kuma an yi, an gani, sun kamanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi alheri ne wannan abin. A ciki ya kamata a dinga wato munafasa, a dinga rigegeniya, ina masu kuɗi, a haɗa gidauniya. Duk ga samari na anan, sai kabbara, ana son aure amma ba dama, an sa lefe, an sa kaza, an sa kaza. Amma idan aka yi wannan gidauniyar, za a rage da dama, ko ba haka ba? Za a rage. To kaga bayan an yi wannan, wanda kuma ba su je ba, tunda an kame bakin wato laifin, to kuma dole ba za a yarda da batsala ba. Duk wanda ya zo ya ce zai wannan, kaga dole ne ya je gidan kaso ko kuma gidan gyaran hali ko makamancin haka. Allah ya gyara mu. Malam ya ce walam yazali tafakhuru bi kathratihi, kai alfahari bai gushe ba, ana jin alfahari da yawan aure malam, adatan a al'adance. Kuma kai malam mai mata ɗaya, e mun sallama, mai biyu ya fi mai ɗaya.
Amma dai mai ɗayan ya fi mara shi ai ko hawa hawa ne. Na'am, mara shi zero malam, mai ɗaya ya fi mara shi, mai biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu babban gwarzo malam, sarki kenan, musamman kuma yana da hali da wadata, yana da adalci. To wannan kan ai baya shi aljannar duniya dai kam, kuma musamman a ce Allah ya haɗa masa su hafizatun qanitatun ta'ibatun kaza kaza da kaza. To me kuma yake rabin saura? Kawai sai aljanna a je a dora daga inda aka tsaya. To dan haka mataki mataki ne. Shi yasa malam ya ce walam yazal tafakhuru bi kathratihi adatan. A al'adance alfahari bai gushe ba ga dukkan wanda yake da ikon ƙara aure ya ƙara, to wannan abu ne na girma, abu ne na jinjina. Kuma shi kansa a wajen mazajen sai ya zama gwarzo abun koyi, kowa rige-rige za a dinga yi domin a ga an faranta wa mutum ƙwarai da gaske. Don haka a ƙara aure, masu shi a ƙara, Allah ya kawo buɗin yadda za a yi a rage mana yara mata da waɗanda suke zawarawa da 'yan matan ma gabaki ɗaya. Malam.